Ka ture ni ke yi.
Mr. President, Mr. President.
Allah kiyaye ka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبي الكريم. Na farko na so fara da godiya ga Allah, kuma gode wa shi wannan shugaba, babanmu Alhaji Aminu, da ya ba mu wannan dama na mu zo mu gaishe shi, kuma shi da kansa ya tsaya ya karɓe mu da ni da duka jama'a da muka zo. Kuma jama'a da yawa ma suna can a waje, yara da wasu ma manya ne, amma dai saboda takaita muka ce su jira a waje. Mun zo ne mu gaishe shi kuma mu yi addu'a Allah ya ƙara masa yawan rai. Allah ya ba shi lafiya ingantacciya domin ya ci gaba da abubuwa na alheri a jihar Kano da ma ƙasa gabaki ɗaya. Irin su yau kaɗan ne suka rage. Sa'o'i ne na iyayenmu wanda da yawa daga cikinsu yau babu su. Saboda haka sai mu taya shi murna, mu taya kanmu murna, domin muna da buƙatar mutane waɗanda suke sun ga jiya da shekaran jiya ma, kuma ga shi har yau ɗin nan suna yi, kuma ana yi da su. Kuma a wurinsu ne za mu nemi addu'a, a wurinsu ne za mu nemi shawarwari, kuma a gurinsu ne za mu nemi taimako na jama'a da muke nema. Saboda shekara da shekaru ana yin abubuwa wanda ko ana so ko ba a so, mutane suna nan a nan wanda inda suka nuna suka ba da shawara da yawa nan za su yi. Saboda haka za mu zo nan daidai 2:30, yanzu ga shi 3 ta kusa, muna jiran su Abba Kabir Yusuf su zo domin mu taho da shi, saboda lokaci ya ƙure mu yi wannan ziyara lokaci ɗaya. Wancan lokacin da muka so mu zo, lokaci ya ƙure, ba a ba da notice isasshe ba, shi ne muka wuce muka ce sai mun dawo. Nan nake gode wa musamman waɗanda suka yi ta ƙoƙarin su haɗa wannan zama, su Alhaji Auwalu Rabi da sauran shugabanni, wasu ma suna nan. Saboda haka muna gode muku ƙwarai da gaske. Kuma muna fatan wannan jiha tamu za mu ci gaba da tsayawa da jajirce da manyanmu da mu da ma na ƙasa da mu, ya kasance an ci gaba da ɗaga tutar jihar Kano ta kowane ɓangare, harkar kasuwanci, harkar ilimi na addini da na zamani, harkar sana'o'i, abubuwa wanda suke an san Kano da su. Mu daga ɓangaren mu kullum a tsaye muke mu tabbatar da cewar mun yi abubuwan da za su taimaka wa jiharmu kuma su taimaka wa ƙasa. A wannan lokaci, duk da kowa ya sani, amma irin wannan dama ake gaya wa shugabanni, Bature ya ce officially, wannan dama ce da mu ce jam'iyyar mun ɗauko ta tun da muka soma wannan watanni ba mu samu mun zo mun zauna kamar haka ba. Amma dai na san wannan shugaba kunnuwansa Allah kaɗai ya san yawansu, duka abin da ake yi duk sun sani. Mun ɗauko wannan jam'iyya ta NNPP, New Nigeria People's Party, wajen wata 10 kenan da ɗan kwanaki. Kuma Allah ya taimake mu saboda darajarmu da ta mutanen da muka shiga ciki. Yanzu jam'iyya ta shiga ko'ina a Najeriya, har ma ƙasashen waje, mutane masoya suna nan suna. Kuma irin abubuwan da aka yi na baya wanda aka taimaka wa mutane, Harkar ilimi, harkar aikin yi da sauran abubuwa na kawo zaman lafiya a nan da waɗansu gurare ya sa wannan jam'iyya tamu ta samu karɓuwa. Wanda mun yi zagaye a Najeriya, kusan yanzu mun je ƙananan hukumomi sama da 400, fiye da rabi, wanda duk mun shiga mun je mun kai saƙo, mun ga sarakuna, mun ga dattawa, mun ga manyan 'yan siyasa wanda muka isar da saƙo na su zo su kama domin a kai ga nasara. Kuma wannan jam'iyya duka a Najeriya babu inda ba mu da shugabanci, babu wata ward yau da ba mu da shugabanci, ko local government ko state ko state. Kuma wannan jam'iyya babu inda ba mu da ɗan takara. Gwamnoninmu 28 ne za su yi takara a ƙasa, 28 muke da su. Sanatocinmu 109 ne a Najeriya, muna da 108, na ɗayan ma muna nan muna kotu da INEC. Haka House of Reps, haka State Assembly, ko ina mun sa 'yan takararmu masu daraja ko masu ƙarfi. Kuma muna nan muna ta aiki ba dare ba rana. Mu tsarinmu ma mun mai da tsarin kamfen kamar inda a lokacin ku na da kuke siyasa kuka yi, tunda da yawa muka je sai a ce ai rabon da wani ya zo nan tun Shagari, kafin a rabon da a zo nan tun Awolowo ya zo da can aka ajiye helicopter. Wani ma ya ce tun da ma ake siyasa ba taɓa ganin wani muhimmin mutum wanda yake harkar siyasa ya shigo mana nan ba. Saboda haka mun yi tsari na musamman wanda ya dace da wannan zamani. Kuma mu daga ɓangaren mu, ni da ni aka yi PDP, amma daga baya muka ga ta lalace. Mu ne.
Sanata matashiya ne, domin ina ɗaya daga cikin masu neman mulki a ƙasar nan. Ni yanzu ba na partisan politics, amma ina da siyasa a zuciyata tun da ni ɗan Najeriya ne kuma ɗan adam ne kuma musulmi ne. Kuma siyasa fa mu ne muka lalata ta. Siyasa abu ne mai kyau. Tun lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam siyasa an yi ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam sahabbansa ne. Siyasa malamai za su muku bayanin menene siyasa. Amma yanzu da an ce ana magana an ce ai za ka yi min siyasa. Wato wai za ka yi min zancen banza. Kaga mun canza mata suna kuma ba sunanta ba ne. Saboda haka wannan maganganu da nake yi, ina yi ne don tun kafin mu watse a nan. Idan na samu dama kun ɗan ba mu wuri, zan yi magana da
Insha Allah.